Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana farin ciki da tuban bawa. Kai ya fi farin ciki da tuban bawa fiye da ɗayanku wanda yake cikin daji tare da dabbansa da abincinsa, dabbansa ce ta ɓace masa tare da abincin. Mutum ne ya shiga daji, yana tafiya cikin daji da dabbarsa, abin hawansa ko doki ko raƙumi, abincinsa, kayansa duk yana ainihin cikin jaka akan wannan dabban. Ya nemi wannan dabban ya rasa, ina dabba ta yi, ya nema sama da ƙasa bai gani ba, har ya cire tsammanin samun wannan dabba ne. Sai je nemi ƙarƙashin wata bishiya ya kwanta yana tunanin ya zai yi, ya cire tsammanin zai ga wannan dabban saboda babu wani motsi alamar dabban a wajen. Amma bayan ya ɗaga ido sai ya ga dabban tana tsaye a kansa. Ya yi tunani mafarki yake ko gaskiya, ya tashi ya kama linzamin dabban ya ji lallai gaskiya ba mafarki ba. Farin ciki zai yi ko kuma bakin ciki? Farin ciki. Farin cikin ma har ya kai ya ce, kai ya Allah, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Annabi ya ce zai yi kuskure saboda farin ciki. Ce to duk wannan farin ciki a lokacin da bawa ya tuba, Allah ya fi wannan bawa farin ciki. Saboda haka mu faranta wa ubangijin mu rai da tuba zuwa gare shi. Sannan tuban mu ne kuma zai amfana. Tuba kuma amfaninsa, in ka tuba daga zunubi kamar ma baka taba aikata zunubi ba, haka yake a wajen Allah. Tuba kuma yana da sharuɗa kamar guda uku ko huɗu. Sharuɗa guda uku, alaƙarka da Ubangiji. Na huɗu kuma alaƙarka da wani daga cikin bayin Allah. Sharaɗin farko shine ka yi niyya. In ka tuba za ka yi niyya, bayan ka tuba nan ba za ka sake aikata zunubi ba. Na biyu, wanda ka aikata a baya ka rinƙa gwammacewa kana nadama, da ka sani da baka aikata ba. Na uku kuma kana kan aikata wanda ka gane cewa laifi ne ka bar shi, ba za ka ce bari in ƙarasa gobe in bare ba. Mun fahimta? To wannan guda ukun dole sai an samu, in babu ɗaya daga ciki ko ka tuba tuban bai yi ba. Sannan na uku, na huɗu, in akwai haƙƙin mutum to sai ka miyar masa. Ba za ka sace kayan mutum ka ce to na tuba ba, sai ka miyar. Mun fahimta? In ka zagi mutum ka koma ka nemi yafuyansa sai ya yafe. In ka ɓata shi, ka yi annamimanci, ka je ka zauna ka yi giba, ka yi raɗansa, ka faɗi rashin kirkinsa, rashin kirkinsa, ka koma wajen wa'ancan ka wanke shi kamin tuban ya samu karɓa. Mun fahimci wannan? To saboda haka shi Allah yana karɓan tuban bawa idan ya tuba, wa ya'fu ani sayyi'at, sai Allah ya yafe wa mutane munanan ayyukansa, manya ne ko ƙanana. Wa ya'lamu ma taf'alun, kuma Allah ya san abin da kuke aikatawa.